Tashi aya 12, Surat Hud. Fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك. Mai yiwa kai wannan kalmar la'alla ana cewa domin fata ne, wato fatan abin da zai faru, wato kamar kai ya kai wannan manzo, abin da suke biɗa daga gare ka ne Allah ya aiko ka fi kowa dukiya man, ya zama kana da taska, kana duk bukace bukacen ka duk zaka iya biya, kana da gona ma mai lambu mai shuke shuke iri iri, dan da ka ga dama sai ka tsufa, kuma kana da rumbun kuɗi sai ka ɗebo ko kai ta sarrafa. To sai muka ga yanzu kai ka ga mutum adi kamar kowa, ba ka a cikin manyan ƙasa. In yanzu ne sai a ce ka da ake yayin ko ban san ko an daina yayin ma biloniya ba, don an ce wani har ya taɓa bikin ko ya shiga ajin biloniyas, biki sosai ba ko kunya ba tsoro. A Najeriya aka yi wannan, wanda yake gab da zai tsaya wani takara an ce ya biya. Ya zama kana da taska, kan duk bukace bukacen ka duk zaka iya biya, kana da gona ma mai lambu mai shuke shuke iri iri, dan da ka ga dama sai ka tsufa, kuma kana da rumbun kuɗi sai ka ɗebo ko kai ta sarrafa. To sai muka ga yanzu kai ka zama mutum adi kamar kowa, ba ka a cikin manyan ƙasa. In yanzu ne sai a ce ka da ake yayin ko ban san ko an daina yayin ma biloniya ba, don an ce wani har ya taɓa bikin ko ya shiga ajin biloniyas, biki sosai ba ko kunya ba tsoro. A Najeriya aka yi wannan, wanda yake gab da zai tsaya wani takara an ce ya biya dubu ko 29 ne ya kasa biya. To amma ba a daɗe ba da ya ci zaɓe sai gashi ya kira gagarumin biki, aka ci aka sha. Yanzu shi ya shiga ajin billionaires, ya mallaki biliyan. To kila sun zama fara ma trillion inda na naira ne ke zai dai biloniyan dala, amma na naira ai sun fara zama trillion. To yanzu idan ka zo kana magana da nan Najeriya su kalle ka su kai ne wani trillion ne kake ce a bai kenan ba, biloniya ce, multi millionaire ce. Ce wannan ba wuce salomoniya ba ko handaramoniya, sai a fashe da dariya. To a ce to wannan ai bai isa yin magana ba, waye shi? Ai shi ne wani to bai da komai kenan. To tun da kai annabi ne a wancan lokacin, kaga wato su ma'aunin gane babban mutum shine dukiya da matsayi. To aujen amma ahu malaku mala'iku sun sa shi da gaske. To in a garin ganin mala'iku suna bai da kai ya ka zama gashi mana ganin ka kawai ɗaya mutum ɗaya cikin mu kana magana. Ya kamata a sami jerin gwanon mala'iku suna biye da kai duk inda za ka. To a ce a shi ne wanda Allah ya koyi, kaga dole a ji tsoro. To ga runduna ta mala'iku. To su shi manzon Allah yana samun kunci dangane da wannan, yana son su imani, kuma yana son da a ce dai Allah zai yi wani abu wanda zai sa su imani. To ba nan ba wai a sauka mishi da mala'iku ba, ko da dai wani abu dai wanda yake dai su za su ga cewa lalle wannan da gaske ne ya nuna. A'a, sai Allah ya tsaya tsayin da akan cewa abu ɗaya ne za a yi musu har a sa musu hankali. Saboda wannan sako ba na mutanen Makka ne kawai ba, ko ba lura ba, mutane sako ne ya zuwa dukkanin al'ummu har ya zuwa ranar ƙarshe. Da na mutanen Makka ne ya sai a musu ba su maciji duk su ji tsoro, irin yadda aka yi ma Fir'auna, ko da ke bai ji tsoron macijin ba, ya dai gane daga Allah ne, amma dai akalla wannan aya ce wanda za su iya gane. Amma wannan in ka zo da maciji duk ba za ka burge mu yanzu a wannan zamani, ko a zaman za ka burge mu da maciji a wannan lokaci. Ban san ko in wani mai wasa da maciji ya je jami'a profesoci za su firgita ba, za su dariya ne kawai. Amma in yanzu yana musu maganan philosophy da hankali yana isa, za su ce kawai a yi mai karatu, wannan mutum akwai intelligence.
To kaga abin da suke iya gane, to shi wannan saƙon na dukkan zamani ne. To har a hura ƙaho ba za a sami abin da za a yi tinƙaho da shi fiye da ilimi. Kuma Allah ta'ala mahaliccin mu ya san bai mana bata bai wanda ta wuce hankali. Shine muhimmin abin ne, kuma da hankali ake magana. Saboda ka hujja na hankali ake kawo. Kai mutum an maka hankali, an bambanta ka da dabba, sa hankalinka kai nazari me ake ce maka. Wannan shine mu'jiza. In kana da hankali, ka hankalin ka yarda cewa eh lalle wannan gaskiya ne, ka yarda. Ya sa a firgita ka, ka ji ƙasa tana motsi, a ce tun baka imani ba sai ka ce a to na yi. Wannan ai ba hankali ba ka sa bikin, kuma baka ma cancance yabo ba. Ko ka cancance yabo? Ai baka cancance yabo tun da dole aka yi maka. Wannan ko hankalinka ake so a gwada. Ka gani? To saboda haka kaga yadda dai ba su son nan abin da za a yi musu kenan. A saukar da aya, a yi magana da hankalinsu. Inna ma anta munzir, kai mai gargaɗi ne kawai, iyaka matsayinka ke. Wallahu ala kulli shay'in wakil, kuma Allah ne wakilin komai, wato shi ne ke da iko kan ya bi yadda ya so. To amma kai naka abin da aka aiko ka kai musu gargaɗi kawai. Ka san ku mai gargaɗi da me yake gargaɗi? Da bulala ake gargaɗi? Ana magana ne na hankali, a ce maka gashi in kai kaza fa kaza zai same ka. Kai kuma kai tunanin eh to wannan abin da aka gaya mun an man nasiha, ka ji gargaɗin, ka kiyaye abin da zai same ka. To shi ko Allah ta'ala shi ke da iko kan komai, in ya so ya kawo aya sai ya kawo. To shi ne su nan ya cewa wa yaktarifuna alaihi al-mu'jizat hasaba ahwa'ihim ta'annutan la istirshada. Su suna ƙoƙarin su kirkiro waɗansu mu'ujizozi wanda za a yi musu bisa son ransu, ba bisa son ransu, hasaba ahwa'ihim ta'annutan, don tsanantawa kawai, an ce mukan ce ta'annuti da wasa, don ta'annuti kawai, la istirshada, ba domin neman shiriya ba. In domin neman shiriya ne, maganar hankali shine ya fi komai. A kawo maka hujja na hankali, a yi maka bayani ka gane, to wannan shine babban hujja. To amma a ce ka ce in kai annabi ne kai kaza mana, in kai annabi ne kai kaza mana, to mu kaddara sai ai wannan, me zai sai su imani, sai su ce a wani abu wani kuma daban. In aka yi tun suna son su gagarar da abin ya kasa yiwa, su ce kaga ashe kai ma ba annabi ba. To in aka yi sai su ji haushi, sai su ce mun kai wannan, to a yi kaza ko. In aka yi sai su sake jin haushi, ƙarshe ma su ce kai duk kayi mana abin da za ka yi ɗin, to an ƙi imani da kai, zubo mana da wuta daga sama. Ko ba su ce a masu ruwan duwatsu. To ka gani, saboda domin ba su ne imani ba. Saboda haka da a ce neman shiriya ne, da sai ka ce ƙara man bayani, ko kuma kai tambayoyi, ko in ba abin da baka gane. Ka san akwai mai tambaya na ta'annuti, yana neman kawai ya kura mai inda ke tambaya ne. Saboda haka in ya ga ya bashi amsa ya gamsu, sai ya ci haushi. To yanzu nan sai ya birkita tambayan ta koma faɗa, saboda dama tun asali ba yana son shiriya ba ne. In ko yana neman shiriya ne, akai ya yi tambayan abin da bai gane ba, aka masa bayanin sai ya fahimta. In ya ji bayanin ya gamsu, an gama. To ba irin haka ba ne. To shine nan sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da yin masu wannan dai gargaɗi, ya ci gaba da wannan da'awa, duk da kuma zuwa abin da suke so ba kenan. Sai suka ce da shi kuma, to a saukar masa da taska mana daga sama, ya zama duk bukace bukacensa ma ba sai ya bukaci wani abu ne, yana da duk ya yi bai bukatarsa. Ko mala'iku su zo daga sama suna bin shi. Sun ma ce ainihin a keta ƙoramu, ba za mu imani da kai ba sai ka keto mana ƙoramu daga ƙasa. Tsatsaga ai an ce ba kwashe duwatsun nan na Maka duk su zama gonaki kawai, da ko a mai masu da safa zinare. To ba da iyaka ga bukace bukacensu.
Amma da mai mutum ya manta inda misali kamar yadda ake fama da wahala, annabi zai zo kawai duk kowa ya wadata. In suka wadata kuma kowa tsammanin mai za su sai su imani su aikin kirki, sai su ɗora fasadi kuma. In sun ga sun wadata sai su ce to tun da dai mun wadata yanzu ai ba mu buƙata annabi da a kashe shi kawai tun da yake ga dukiya ta ishe. Am yaqulu naftara, ko cewa suke kirkiro shi wannan alqur'ani ke, shi manzon ne ya kirkiro wannan alqur'ani ba wahayinsa aka yi masa. Qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kace ku zo da surori 10 shigensa, shigen shi wannan alqur'ani, su ma kirkirarru, ku kira duk wanda kuka ga daman kira ba Allah ba, inda gaske in ko masu gaskiya ne a cikin cewa kirkirwa kai, in kirkirwa kai kaga mutum ne yi ko in ko mutum yayi bayan za a ce duk mutane sun kasa yi. Na'am, wani mutum zai ka iya kasawa amma ba duk mutane ba ko in dai mutum yana da fasaha yayi magana to za a sami wani mai fasaha shi ma ya mai da irin wannan magana. To inda gaske ne to ku zo da surori 10 shigen alkur'ani. Nan ya nuna an ce 10 ne, a baya a Yunus an ce sura ɗaya, wanda ya nuna cewa wannan aka fara masu. Wanda aka ce masu zo da littafi kamar alkur'ani, aka ce masu kuma zo da surori 10, aka kuma su zo da sura, aka ma ce masu zo da ayoyi, duk dai ba su iya ba. Saboda mene? Shi alkur'anin ya yi soye kama da abin da suka sani, don su mutane ne masu fasahar magana. Sai aka zo da alkur'ani da fasaha, kuma ba fasahan kawai ba, kuma sai yana magana dangane da wani abu na gaibu. Wannan yana da awon Allah ne ya aiko shi da shi. To sai aka ce musu to su ma su zo da irin wannan, tunda su mutane masu fasaha na magana, haziƙan gaske ne da kuma hikimar magana, suna kuma appreciating hikima a wurin. Kun san zauƙin hikima wani abu ne, wa'insu ba su ɗanɗanon hikima. Kaga akwai wani mana wani mutum yana magana da ni, wai wai kamar kaga kamar Hausa ana yi, shi mutum ya kudu yace kaga kamar Hausa ana magana da ita, sai ka ji muryan da daɗi, amma ana waƙan Hausa ba za ka yi iya yin rawa ba, ba daɗi waƙa, ba a yin rawan waƙa. Ban dai ce masa komai, saboda shi a wurin shi waƙa ana marawa ne. To shi kuwa Bahaushe ba yana rawan waƙa ba, yana ɗanɗanon hikimar fasahan da ake faɗa ne. Su ku a wurin su buge-bugen ganguna ne, ko ne ma yake cewa ko da yana hayaniya ne mara masu ma'ana sai kawai a ta tiƙa rawa ya yi daidai. To wannan kuma masu ɗanɗanon daɗin hikima, su abin da aka faɗa da yadda aka jera kalmomin sai ka ga su haka ga suna wani rangaji, suna murmushi, abin ya tsima su, wato suna jin daɗin lafuzza ɗin. To wanda bai san luga ɗin ba shi ba ma zai gane me ake ba. To su Laraba mutane masu zauƙ ɗin hikima sosai. Wannan wani abu ne da suke fice da shi har a wannan lokaci. Inda za a ce mutum zai wani itila'i akan wayansu harsuna, ban san harsuna da yawa ba, amma inda za ka ce akwai wani harshe wanda za ka ce masa perfect kamili, to larabci ne. Wani harshe ne da ya fita daban da sauran harsuna, saboda ainihin tun asali su shi harshen ya ɗoro ne akan a kowane lokaci ana ƙoƙarin a nuna hikima. Na akwai wasu harsuna suna da adabi da hikimomi, amma ba za ka kamar a harshe da larabci. To sai aka ce musu zo da shigen irin wannan, wanda yake nufin da gaske ne alƙur'anin nan ƙirƙiro aka yi, da sun zo da shi. Wannan tahaddi ba wai a zamanin annabi ne kawai ba, har yanzu tahaddi ina har yanzu yana. Wato shi yasa kuma shi alƙur'ani mu'jiza ne a yadda yake, yadda aka saukar da shi da Arabiya. Kar mutum ya daka da son ran mutane da suke ƙoƙarin cewa sai a maida masa addini ya cika sauƙi har ya koma da harshen. Wasu ma suna cewa to don me za a riƙa karanta har sallah ma sai a riƙa yi da harshen larabci, ko a da yi da harshen ba ma. Ce to ko in dai kuna ko abin da kuke so shine Komai da komai ma ya zo muku yadda ranku ke so. Haka ma sun mutanen Makka suka zo, abin ya zama su san ransu, sai ba a yi masa haka nan ba. To yanzu ma ba za a yi maka haka nan ba. Na muna iya fassara Alqur'ani kamar da muke ina na tafsiri, amma yana nan a larabcinsa, ko ba lura ba? To saboda ko da lokaci sai ka ga har sababbin ma'anoni ya taɓa fito, suna ta fito maka ta yadda yake. Inda ko an murguɗa shi zuwa wani luga, shikenan an cire hikima din gaba ɗaya, sai ya tafi ba hikima, sai dai baka labarin abin da ke ciki, amma ya kwashe hikimar babu. Kuma jin kuma sauran littattafai da aka saukar wanda yanzu babu su, kusan haka nan ne, suna da hikimomi, kamar a tauran Dawud, abin nan, zaburan Dawud, ana gaya mata hikima. To ba zai yi wannan hikam din a fassara shi zuwa wani luga, tarjama, ya ɗauki ya tafi da wannan hikimomin ba. Dole ya a zubar da hikimomin. Akwai waɗansu wani tarjamomin abin wani ɗan su kalamai da ake cewa shine ainihin zabura a ciki, wanda suke gashi nan da Ingilishi a Bible ana cewa Psalms of David. In ka karanta nan baka kila kaga an faɗi wata magana, amma da wanda gaske ya zama ba ma zai wani ya ɗauko hikimar asalin luga ɗin ba, dole a bashi asalin luga ɗin ba a gane hikimar. To a wannan ne misali ka ce mana, to ai shi akwai wanda sai su tashi su ga menene game da alƙur'ani, mun ai mun karanta domin mu'jiza. Na'am, labarin da yake bayarwa mu'jiza ne, amma luga ɗin fa, ko ba lura ba, labarin da yake bayarwa mu'jiza ne, saboda yana ba da labarin gaibi, abubuwan da yanzu masu ilimi suna ta iktishafin abubuwa, suna ta yayewa abubuwa dama, kamar bayanin da muke jiya na batun halittar sammai da ƙasa, da kuma bayanan da ya gabata daban-daban cikin alƙur'ani, kamar manazil ɗin wata, qaddarnahu manazila, da irin wa'annan wa'ansu kalamai daban-daban daban masu ban al'ajabi, wanda masu ilimi yanzu suka gaggano in abubuwa da dama wanda yake iya sa masu fahimci mai alƙur'ani ke faɗi. Wannan in an ɗauke shi zuwa wata luga zai iya ɗauka, ko ba lura ba, amma ban da fasaha ɗin da za an ɗauke shi an mishi zuwa wata luga, shi kenan hikima ɗin ya ƙwarai, ba zai ɗauka duk da hikima ɗin ba. To a hikimar da hikimar da abin da yake faɗa, to ko ku zo da hikima irin na alƙur'ani, sannan kuma ba Allah za ku kira ba, ku yi da awon wani ba Allah ba, ku ce shi ne kamar alal misali ku ce wani ne ya halitta ba Allah ba, ko wannan wani kuma ya aiko ku, kuma ga shi ga kuma nasa bayani, zai yi wannan? To inda gaske ne sai ku ya kan in ku har ba haka nan kuka kasa yin wannan, ya nuna wannan alƙur'anin menene kenan? Ya nuna daga wajen Allah. To lalle ko sun gwada, sun kuma tabbatar, sun itirafi da gazawa akan cewa ba fa zai yi ba ne kawai, lalle alqur'ani mu'jiza ce. Yana cewa wannan gaskiya ce. Na cikin ce akwai wani ruwaya na ne ana cewa yanzu farko da maganin ya ce an yi musu tahaddi, shine an musu kule farko da surori 10 suka kasa, aka sake musu, to aka ce ku kawo ɗaya, suka kasa har wa yau. To ba wani abu ne asirin wannan ba illa wannan zancen Allah ne subhanahu wata'ala, wanda yake birbishin zancen mahalokai, kamar yadda zatin Allah da sifan Allah birbishin duk sifofi yake, kuma zance wata sifa ne na mai magana. Ko a cikin ruwayan Ahlul Bait alaihi salam, anna Allah yatajalla fi kalimati, anna Allah yatajalla fi kalimati, Allah yana bayyana a zantukansa. Da jin zancen Allah za ka gane wannan zancensa ya fita daban da na kowa. Saboda haka zancen Allah, Allah ta'ala yana bayyana a zancensa, maganansa na nuna shi ne, ku shi ne ma'anan bayyanan Allah a zancensa. Wato da kaji maganan ka san wannan maganan Allah kenan. Wa hadha haqqun wa sidqun, li'anna al-kalama sifatul mutakallim. Wal ina'u yundahu bima fihi. Don wannan gaskiya ne, saboda magana sifa mai yin ta ne. Idan mutum ya yi magana, za ka iya fahimtar abubuwa da dama daga zancensa. Za ka iya gane yana da hikima, yana da hazaƙa, yana da fahimta, yana da wayewa, yana da thakafa, yana duk za ka iya gano wannan daga zancensa ko har wala kuma kana iya gane cewa lalle wannan dolo ne, ko wawa ne, ko shawara ko birkido, duk daga maganarsa.
To kaga idan mai fasaha ya magana, zaka iya gane cewa kai wannan fasihi ne yake magana, wannan mutum mai fasaha. Amma akwai magana da mutum zai yi, in ka karanta za ka gane cewa wannan ba shi yayi ba, kuma ka ce wannan ba daga mutum ba ne. In ko mutum ne, to an wani ne ya kimsa masa, wannan nan kuma masani ba mutum ba. Ta in ka zaka karanta ma'thurat na ruwayoyin a'imma, kamar karanta addu'o'i alawiyya masalan, ko ka karanta addu'o'in Imam Hussein ko na Imam Zainul Abidin. Wani in ka kana da hankali, kai musamman ka iya Arabiya, ka san kana iya gane fasahan Arabiya, za ka gane cewa wannan zance ne birbishin hikimar mutum, birbishin hikimar mutum. Ba zai yi mutum mai hikima ya kirkiro wannan. Wannan yana nufin wani kimsashen ilimi ne daga Allah, kamar yadda Muhammad Abdu, wanda ya fi sharhin Nahjul Balaga da muke karanta nan, da ya duba shi abin ya bashi al'ajabi, ce magana ba na Allah ba kuma ya fi na mutum, ba to ba Alqur'ani ba kuma ba maganar mutum ba. Kaga hikima kenan irin wanda Allah ta'ala ya kimsa. Nan ba mu ce waɗannan zantuttuka nasu zancen Allah ba ne. Abin da muke cewa shine daga hikimar da Allah ya kimsa musu, duba ba fasaha mutum ba. Mutum duk inda ke da fasaharsa akwai makura ga yadda zai iya yin fasaha. To ka gani kamar maganar cewa Allah ya tajalla fi kalami, Allah yana bayyana a maganarsa. To ka ji maganar Allah zaka iya gane cewa wannan zancen Allah. To wannan tahaddi an musu tun a wancan lokacin, sun yi itirafi da gazawa. Wannan tahaddi kuma har yanzu yana nan. Amma ba yana nufin lalai idan ka ji mutum ya ga gaskiya lalai sai ya imani da ita. Wani abu gane gaskiya wani abu ne daban, imani kuma wani abu ne daban. Tana yawan mutum ya gane gaskiya ya ki imani, don da akwai mutane da yawan gaske suka gane gaskiya ba su imani, kamar su wa'annan mutanen da ake ta fama da su. Wasu ai ba rashin ganewa ba ne, ba su so, amma za su iya fahimtar cewa lalle ba shi yake ba, wannan magana ba tasa bace. To kaga in haka nan ne, kaga daga wajen Allah. In ce ainihin sun riƙa zuwa jin Alƙur'ani, manya-manyan mushrikan Quraysh su dattawa, in annabi yana karanta Alƙur'ani a sallan dare, sai kowanne ya ɗauki wani matsayi a kusa da gidan yana sauraron Alƙur'ani a cikin duhu. To sai wata rana sai hanya ta haɗa su, manya-manyan su su uku. Gari ya ɗan fara wayewa, sun gudo kada gari ya waye a gansu. Sai suka haɗu a wani mahaɗa, ina ka fito? Sai wannan shiru, kai ma ina ka fito? Kai ma ina ka fito? Sai ga ce to gaskiya na je ne na maƙe ina jin karatun Muhammadu, gaskiya ke. Sai wannan ce ni ma dai gaskiya nan na fito. Wannan tsayin ce ni ma da gaskiya nan na fito. Suka ce to yanzu wannan ya kai wani ka cika kina ji abubuwa masu ban alaji, anya wannan ba maganar mutum ba ne. Ce to gaskiya ina ganin da haɗari sauraron shi, ƙarshen duk za mu bi shi. Saboda haka yanzu mai alƙawari ba za mu sake zuwa. Sai aka ce to shi kenan, sai aka yanke shawara ba za a sake zuwa ji Alƙur'ani. Sai suka watsu. To kashe gari ba sai suka sake haɗuwa a wannan mahaɗan ba, kowa ya dawo. Wani ji ya kai a karo na uku ne shi ne suka yi rantsuwa, to ba za a sake zuwa ba. To sai suka daina zuwa ɗin. Amma so bayan sun ce a fasa zuwa, sai a haɗu, wani yana son ya ji Alƙur'ani. Abu da suka san cewa jin Alƙur'ani yana so a bi Alƙur'ani, yana so a bi Alƙur'ani, sun ga cewa to wani kar ku sai da a ji Alƙur'ani. Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani warghaw fihi la'allakum taghlibun. Kar ku saurari wannan Alƙur'ani, ku lagawo ne a cikin sa, ana karanta shi ku ta iface iface, ko za ku yi nasara. An ba ka sai yi nasara kan ku. Duk wanda ya ji Alƙur'ani zai imani. Haka in yana karanta sai a zo kawai sai a tafi to ana tafi ta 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 ta, wai kada a ji Alƙur'ani, ai tau ai tai ai tai. In kuma a samu mutum akan hanya a ce ya hankali, hatta akwai wani mutum sunan yana wa'ansu irin maganganu. To kuma dai an gane da rashin wani ciwo ne na da yake ya shafi ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya je ya saurare shi, shi ma sai ya riƙa irin wannan surutu. To da mutum ya zo sai ya ta kafa kafa kada ya je ya saurara, ƙarshen abin kuma ya zo ya Shi ma ya riƙa sumbatu irin nasu. Sai ya mace sai dan kuma wani lokaci wani kan je ji bai san shi ne ba, sai yarda, sai ya dace, sai a ce kai maka na wannan sumbatun, ya ce ai ba sumbatu ne, zai subhana, sai zuba a guje, ya lalace, sumbatun ya kama shi, ya ji ya ji kenan. To ma hanyar da za a bi a yi nasara kenan, kar a saurari alqur'ani. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi allahi wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. In har ba su ansa muku ba ya zuwa wannan da'awa na zuwa da surorin alqur'ani, to ku san cewa an saukar da wannan alqur'ani da sanin Allah ne, kuma babu wani ubangiji in bashi. To ko za ku musulunta? Ku miƙa wuya kenan yanzu, tun da yake yanzu kai yanzu an kawo maka kule, an ce to in ka ce mutum ne kirkiro ba ma duka ba, 10, a wani wuri kuma an rage ɗaya ma, ba sura 10 ba, sura ɗaya ma, shigin irin alƙur'ani ne. Sharaɗi shi ne zama irin alƙur'ani ne. Wato wannan kasan idan za a yi hukunci, ma'abuta sani dangane da al'amari su ne za mu koma ya zuwa gare su, su ne za a yi ruju'e zuwa gare su kan wannan hukunci da idan ana son a hukunta likita misali, a ce wannan ƙwararren likita ne, su ne za su yi hukunci? Mahauta ko manoma ko sauransu, likitoci ƙwararru kuma a likitanci, ko kuma ma har likitan ma na ido ne misali, sai ƙwararrun likitocin ido, in na zuciya ne sai ƙwararrun likitocin zuciya, ba haka ba. Wato ƙwararre akan abu shine ake cewa ya hukunci akan abu. To wannan zuwa da misalin alƙur'ani ko surori 10 kamar sa ko sura ɗaya kamar sa, wajen wa za mu koma mu ce zo da kamar alƙur'ani? Mutane masu hikima, masu fasaha. To har yanzu wannan tahaddi din yana nan. Har yanzu duk wani gwanin hikima ya zo na nazarin alƙur'ani ya zo da kamar sa in yana iya. To in ku har bai iya ba, ya san cewa daga Allah ne. A cikin Bakara, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba har ba ku aikata ba, to ba ku za ku iya taɓa aikata ba. To zan haka don ku sani cewa daga wajen Allah ne. To sai me ya rage yanzu tunda ainihin an buge ka da hujja, ka ce a kawo maka hujja, an kawo, yanzu kuma an ce in kana da wata hujjan kuma ka buge, ka ce ba ta, to me ya rage? Sai sallamawa. To shine ko za ku sallama bayan yanzu kun tabbatar cewa haka din ne daga Allah din ne. To amma kuma ka san ɗan adam wani kuma ko daidai an buge shi ba zai sallama ba, zai iya cewa kai na wani wannan wani da Faransa ne, shi yana shi ne masanin falsafa, to shi ne aka kafa mashi hujjoji na kasantuwan Allah da kuma hujjoji akan cewa lallai Allah ya aiko a manzon Allah da sako. Sai shiru wanda ya kafa masa hujjojin ya shiga kama masa hujjoji masu isa masu shiga jiki, sai ce kai wannan abin da kake faɗi hankali zai yarda da shi, amma ni in ji shi ba na son in zama bawan hankali na, saboda ka zan riƙe hurriya ɗin, zai riƙe yancinsa na ƙimbin hankali. To me yake yi kenan in ya ƙibin hankali ya bi mai nake me ya saɓa aka san hankali? Kaga wannan zaka ce ah to ana aiko wannan ba ƙaramin wawa ne ba kai, wannan yanzu ka ce yanzu kai yanzu wauta za ka ɗauka maimakon hankali ke. Ya ce wannan abin da kake faɗawa lallai maƙuli ne, hankali zai karɓa, hujjojin hankali ya nuna haka. To amma yanzu in na yarda na zama bawan hankali na, to sai mu ce da shi to ko in ka ma ƙi yardan kana nan a bawa, illa iyaka yanzu ka ƙi zama bawan hankali, ka zama bawan rashin hankali. Ko shi a wurin shi in har ya sallama ma hankali ya yi saranda kenan, ya zama ya bauta ma hankalinsa, ya zama slave na hankali, bawan hankali. To sai mu ce eh to da ka ƙi ba da ka ƙi sallama ma hankali, ka sallama ma hauka, saboda ka baka tashi a bawa ba, illa iyaka ka canza wanda zaka bauta mai, ko ba gobe ba, maimakon hankalinka rashin hankalinka.
Saboda haka da ka tsira daga bauta da ka huta, amma baka tsira ba. Ko mutum ya ƙi ko ya so, shi bawa ne tilas. Ko ya ƙi ko ya so, shi bawa ne, sai dai ya rage shi bawan waye. In har ya sallama ma hankali zai ji cewa akwai Allah, zai zama bawan wane kenan? Bawan Allah ne. To lalle ko yadda ya fahimci cewa lalle kuma lalle Alqur'ani ana magana da hankali, shi yasa shi Alqur'ani duk na kowane zamani ne, saboda shi mutum ake magana da shi, shi kuma mutumin nan bai canza. Su wani suna ganin cewa kamar lokaci ya sake, lokaci bai yana iya sakewa, yanayi na iya sakewa, amma mutum bai sake ba. Mutum ya ci gaba, na'am, ya yi dogayen gine-gine. Yanzu maimakon raƙumi yana hawa jirgin sama zai tafiya, maimakon ya zuba ruwansa a randa, yanzu yana da abubuwan da yake yana gasa nan daidai, ya samu ci gaba ta fuskacin kere-kere da sassaƙe-sassaƙe da gine-gine da saƙe-saƙe da sauransu, duk ya samu ci gaba. Amma muna da tambaya, ya canza a matsayin mutum? Ya canza a matsayin mutum ko yana nan a mutum? Yana nan a mutum. To da shi ake magana. Wanda ake magana da shi a zamanin manzo Allah shine ake magana da shi yanzu, shi kuma za a ci gaba magana da shi a ƙarshe. Mutum bai tashi a mutum, ko ma mai yana nan a mutum. To da mutum ake magana. Kuma babban kaddaran da aka yi masa shine wannan hankalin wanda da shi aka bambanta shi da sauran halittu, da shine ma yake wayannan kere-kere din da ci gaba din da yake, ai duk da hankalinsa yake. To hankalinsa ake ma magana, kuma ba wa da hankalinsa ake ma magana. Saƙon Alƙur'ani ana magana da hankalin mutum. To kaga har ana da ƙasa ba wani lokacin da za mu wuce marhalan da za mu ce to yanzu kuma wani abu muke buƙata wanda zai gamsar da mu ba hankali ba. Mun tashi a mutane ke har ci gaban mutum ko yana nan a mutum. Don haka ne ma duk abin da aka samu shi na da har yanzu yana nan wanda aka samu shi. Ka ce an da can ai ana sallah, ai yanzu ma ana sallah ne. Saboda mene? Da ruku'u da sujada yadda suke a lokacin haka suke har yanzu. Saboda mutum ɗin irin na wancan lokacin shine mutum yanzu. Da a ce mutum ya ci gaba ya yi ƙafafu guda 10, to lallai ruku'u za ta yi wahala. Ruku'u da su sai a samu, sai a buƙaci annabin da zai magana da masu ƙafa 10, ko ba ka ban ya zo musu da sallan ƙafa 10, saboda ainihin ƙafafunsu 10 ne. Amma wani cikin ƙarshen taron wasila, Imam Khomeini ya kawo batun abubuwa hadisai in ma sun auku, cikin abubuwan da ya faɗi har da ma in zai yiwu a je wani planet a samu wasu halitta, to duk zaka zai zama lazim a kai musu saƙon Alƙur'ani. In zai yi ɗan adam ya wace wacen da yake yanzu ya je tauraro ya je nan, in zai yi ya je wani wuri sai ga wata halitta ba mutum ba. Wannan ba ya auku ba ne ba, wai in ma zai auku ne. To duk da haka wajibin su ne a kai musu saƙon Alƙur'ani, kuma wajibin su ne su imani, kuma su yi sallah sun bi daidaici inda alƙibla take a doron ƙasa. In su suna kan wani tauraro, su dubi inda alƙibla take a doron ƙasa. Kuma har ya ce hukuncin shari'a duk za su gudana a kansu, amma bisa proportion na mutane. Alal misali, in suna da yatsu 10 ne, in ɗayansu ya sata sai a gutsura 8. Wannan cikin da rubuta ya kawo wannan, kaga wato har ma in zai yiwu ma a gano ɗinsu matan, to kaga kuma da suna da ƙafa 10 ne, sai a ga yadda za a yi a ruku'u ɗin da ƙafa 10 yadda yake iya makanuwa. To ballantana ma dai a bisa gaskiya wannan hasashe ne kawai, ba ana nufin zai yiwu a gani ba ne in kowa lura ba. Saƙon nan ya zuwa ga mutum ne, mutum ne nan kuma an ba shi hankali. Abin da yake a cikin wannan wani, in zai yiwu a samu wasu halitta kuma suna hankalta, kamar da zai mu gano wani tsibiri shaƙe da birori, ai ka gaba wa batun a kai musu saƙo sun da birori ne. Amma da za a gano wani kaukab ɗauke da waɗansu halitta kuma ana iya communication da su, suna iya hankalta, to lazim ne a kai musu musulunci. Kaga saƙo ne zuwa ga hankali. To amma dan adam ba lalai wai in ya gamsu ya bi ba, yana iya gamsuwa ya ƙi. Don haka ne Allah ta'ala ke cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wanda duk ke nufin rayuwar duniya da adonta, to za mu cika masu, su masu nufin rayuwar duniya ɗin kenan, ayyukansu a cikinta ita duniyar kenan, kuma su a cikinta ba za a taƙaita musu.
Wanda duk ya ce to shikenan, shi ne ba ya ji bayani. In ce ko a makasudi shine kai saranda ya zuwa ga Allah kuma ka bi dokokinsa. In ka yi haka nan ya maka sakamako, kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Ba shine makasudi din ba duk. Me ake nema daga gare ka? Kai saranda ya zuwa ga Allah, kai imani da shi, ka yarda da saƙon da ya aiko, ka bi dokokin da ke ciki. In ka yi haka nan ka shiga ciniki tsakaninka da Allah, wanda yake Allah ta'ala zai maka sakamako da rayuwar gobe kiyama, kyakkyawan rayuwa. To in mutum ya ce to baya buƙata, in ce ko in ya kanta kenan ko to ya ƙi bidin nan zai rayu. Rayuwar mu ce ta duniya, in ji su, mu rayu mu mutu, ba abin da ke halaka mu sai zamani. Allah iyaka kenan. To shikenan, wanda yake shikenan rayuwar duniya kawai ya zaɓa, to shikenan za mu cika masa da adonta da ƙawanta, ya ji abubuwa da na da ya ɗauka shi ne jin daɗi, abubuwan da ake jin daɗi da su, na gani da na ji da na taɓa da na ci da na sha da na kwanciya da sauransu da sarauta, abin hawa, duk abubuwan da ake kawa da su, ba su wuce haka nan ba da ma'aiko. To duk abubuwan da ake kawa da su zai ya ƙawata da su din, har da muƙami, a zana kawa da muƙami da tarkace da matsayi da tarkace ce shi ne wani ya ado da irin da wannan abin, ya alfahari, ya ji daɗi a ransa, ya annashuwa, in shi ne abin da yake so, to shi kenan ya zaɓa ma kansa, ba damuwa. Sai Allah ta'ala sai ma mu cika masa ayyukansa a cikin ita duniya, ba ma za a takaita masa duniyan ba. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Irin waɗannan wanda suka zaɓi duniya ɗin nan, to irin waɗannan da ba su da komi a lahira ne sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Abinda suke aikatawa a cikinta ya ɓaci, ya tafi a banza, wato a gidan duniya ɗin kenan. Ma sana'u fiha yana nufin fil hayatid duniya ne, tun baya maganar duniya aka yi, man kana yuridu hayatad dunya wa zinata, to hayatad dunya ɗin kenan. To wa habita ma sana'u fiha fil hayatid dunya ɗin kenan. Abin da suka aika a rayuwar ya tafi a banza. Na'am, sun ji daɗin, sun yi ƙawa ɗin da matsayi da dukiya da abubuwan jin daɗi, duk sun yi. To amma shi kenan ya gama, kamar ba a taɓa yi. Shi ne batsirin masan ofiya, ya riga ya lalace, ya ɓace kamar ba a haba'an mansura. Ba akwai aiki da ake a nan duniya a cimma natija ɗinsa gobe kiyama, kyakkyawan natijansa shine aikin kirki, imani da aikin kirki. To shi kan ba lalacewa ake ba, shi ainihin za a girba ne a nan gaba, saboda kamar shuka aka yi za a girba can, natijar sana can. To shi wani sai ce a shi ba ruwansa, a ƙyale shi, ba abin da zai shuka, in ya so baya bukatan girba komai, shi a bashi ya abin da ya ga dama ya sharholiyansa. Sai aka ce to shi kenan, shi abin da ka zaɓa kenan, nan ma ba za a taƙaita maka ba. To kaga wannan ya zama zaɓi kenan na mutum ko? Wanne ka zaɓa? Ka zaɓi sallamawa kai imani, inda gaske ne in ka sallama fa bayanan nufin kawai zaka ce ka yarda ba ne, za kuma ka aiki, domin aikin nan shi ya gazgata imaninka. Ko ka zaɓi ka riƙe yancinka, irin na wancan free thinker ɗin da ya riƙe yancinsa, ya ƙi zama bawan hankali. To in ka yarda ka riƙe yancinka, kamar ayan kuma ta gabata suna cewa Allah ya saya daga muminai kawukansu da dukiyoyinsu, zai biya su da aljanna. To kaga wannan, kaga wato kenan ciniki ne da in kaga daman ci shiga cinikin, yawa in baka shiga cinikin baka ba sai ka riƙe kayanka, ranka da dukiyarka, sai ka riƙe kayanka ka sarrafa su yadda ranka ya ga dama, baka da wani kaidi, baka da kaidin shari'a, baka da haram, baka da halal, abinda ka ga dama ka aikata. In an ce wannan haramun ne ka ce a wurin ku ba ko masu addini ba, shikenan sai ka rayu yadda ka ga damar rayuwa. To gobe kiyama kuma shi kuma ga sakamako. Ma'anan aya a dunkule shine waɗanda suka ba da suka sarrafar da duk abin da suka mallaka Na ilimi da hazaƙa da kaiwa da komowansu a manufa guda, shine ainihin rayuwarsu da amfanin kansu na ƙashin kansu, ba wai ba don Allah subhanahu wata'ala ba. To irin waɗannan gare su azaba mai raɗaɗi ne, ko da kuwa sun amfana, ko ma mu ce mutane sun amfana, waɗansu jama'a sun amfana da abubuwan da suka aikata, matuƙar manufar ba su nufin su shine ya amfane su gobe kiyama ba, don bukatan kansu ne. Kun san tana iwa ma wanda suka zaɓi rayuwar duniya ɗin da ƙawanta su wani abin da zai amfani wasu, ko kamar a ce sun yi wani nau'in ilimi sun koyar, ko sun yi wa 'yansu nau'in sana'o'i an amfana da shi, la'alla kila ne ko saƙa ko sassaƙa ko noma ko gini ko ɗinki ko wani abu mai kama da karan, wasu ba su amfana da shi ba, amma su ne suka nufa. Yau wasu ba suna nufin sun yi don Allah ba ne. Ta wanda nake ganin wato lazim ne al'ummar musulmi su gane muhimmancin samun hukuma musulmi, su gane lazim ne, domin samun hukuma musulma yana mai da duk kome ne da al'umma take hadafinsa shine Allah. Ta nan soja sai ya zama a sojansa yana addinin musulunci, kuma gobe kiyama zai samu sakamako. Ɗan sanda zai zama shi ɗan sandan addini, kuma gobe kiyama zai samu sakamako. Ko ba lura ba, haka mai nau'in duk kowane aiki zai zama yana aiki na a matsayin addini, saboda asasin aikin ana yi ne don a tabbatar da hadafin Allah ta'ala, shari'an Allah ake tabbatarwa. Haka alƙalai, haka duk nau'o'in masu ma'aikata, malaman makarantu ne, ko me ko suke koyarwa, ko da suna koyar da sha'anin aikin gona ne ko sha'anin ƙere-ƙere ne, duk sai ya zama duk ya koma ya zama addini. Saboda mene? Ba hadafin shine a cimma wani buri guda na haƙaƙar da shari'an Allah. Amma in zan ba hukumar musulma ba ce, kawai ana yi saboda rayuwar duniya, to niyyar fa ba duniya ba kyauta, ba gyara aiki mummuna, saboda asasinsa ba ana yi don Allah ba. Da misali za mu ce misali a ce mu samu wani joji ko majistare ko joji, sai ce shi musulmi ne kuma yana wannan aiki saboda a matsayin addinin musulunci, sai mu ce mishi to amma asasin abin ba addini ba ne, ya kake ɗaukan abin da yake asasinsa ba addini ba kamar shi addini? Mun koma asasin abin da kai za ka ce ba ruwan shi ma da Allah, ko ba ka ba ne? To kaga ta ina ne kai aikin ka zai zama na Allah kuma abin da asasin abin da ba ruwan shi da Allah. Shi za ka ga to me umniya din kowane annabi shine ya tabbatar da cewa ya tabbatar da nizamin musulunci ke yi, nizamin addini ke yi. Ta haka nan ne kowane ma'aikaci zai zama a aikinsa yana yin addini. Na'am, na sa akwai masu ba da fatawoyi irin wannan, sai suna maka ba komi ko ma nizamin ba ne, tun da kana wai kai niyya kawai. Irin wa'annan mutanen har haramun suna halartawa da sunan wai tun da dai kana da niyya. Shi niyya baya mai da mummunan aiki kyakkyawa. Lalai lazim ya zama aikin ya dace da shari'a asasin ya zama, sannan ya zama an yi don Allah. Amma in bai dace da shari'a ba, ba batun ayi shi don Allah. Ko ana iya saban Allah saboda Allah? Ana yin saban Allah fi sabilillah? Ba zai yi ba. Saboda ka asasin aikin dole ya zama saboda Allah ne. Sannan ne niyya yake biyowa. Kaga annan in ka lura da kaga ainihin masu wanda rayuwar duniya suke ai zaka ga zaka ce to ai shi ma mai wanda yake addini ai shi ma yana rayuwar duniya. Da me ake kawa? Da me ake me rayuwar duniya din ba abinci ba da sutura da wurin kwanciya da kaza da kaza da kaza. Musulmi ba shi bayan wa'annan. To amma shi addini a wurinsa in akan asasin addini shi rayuwarsa gaba ɗaya yana sarrafa sa bisa ƙa'idodi na addini. Ko ba lura ba, za ka ga a lokaci guda kuna aiki iri ɗaya da wanda yake ba musulmi ba, kai kana da lada gobe kiyama, shi ko bai da lada, saboda shi yana yi don rayuwar duniya ne, kai ko kana yi domin Allah ne, kai kana bin ka'idan addini. To wanda suka ce su a su dai rayuwa ce kawai illa iyaka duniya kawai abin da suka sani gaya ɗin ta kenan, to shikenan, ko da ma abin da suka yi ya amfani wasu ba su da lada.
Har suna to in nan na sun shi mai sharhi ne kan ta kawo insaniya, insaniya, insaniya. To kaga ana amma ya ce ko da aikin ya amfani wasu dai bai da ladan yau. To yanzu kai magana insaniyan ka da kake ta faɗi, to har haka shi ma yawa, domin insaniya wato shine humanitarian, wato aiki na jin kai da ayo da suka MBC suke ce mazakan aikin tausayin bil adama. To idan kana wannan aikin, aiki ne mai kyau, to inda amma za a yi baka lada a lahira, sai mu ce maka eh, amma da sharadi ko ka yi imani kuma ka kyautata niyya, gashi kai aiki mai kyau, ladan wannan aikin a ina ake samu? A aljanna. Saboda shi yana yi don rayuwar duniya ne, kai ko kana yi domin Allah ne, kai kana bin ka'idan addini. To wanda suka ce su a'a, su dai rayuwa ce kawai, illa iyaka duniya kawai abin da suka sani gaya ɗin ta kenan, to shi kenan, ko da ma abin da suka yi amfani wasu, ba su da lada. Idan rashin imani ya hana ka shiga aljanna, shikenan ba ka da ladan kenan. To ya zaɓi ya rage ma mutum da yanzu, rayuwar duniya zai zaɓa ko kuma lahira. A lura abin da muke cewa, ba muna cewa in ka zaɓi lahira wai ba za ka rayu a duniya ba ne, za rayuwa za ka yi, amma wace irin rayuwa? Bisa abin nan asasin imani, ayyukanku kuma su dace da shari'a. Masha Allah, rayuwa kenan, rayuwa kenan wanda za ta amfane ka gobe kiyama. Afa man kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbika walakinna akthara an-nasi la yu'minun. To shi wanda yake bisa bayani, hujja kenan, bayyana, wanda yake kan hujja tangaran min rabbihi, daga ubangijinsa, ya tabbata wannan hujja ce daga Allah. Wa yatluhu shahidun min, yatlu yana iya ɗaukan yana karantawa, tunda tilawa ana ce makaratu tilawa. Wani lokaci kuma yana tala yatlu yana iya ba da ma'anan bi. Wa shamsu wa duha wal qamar idza talaha, qamar idza talaha ba nan ba alqamar yana karanta rana ba ne, yana bin rana ne. Wal qamar idza tala yatlu na bi, wanda ya bi, ba ya karanta ba. Wannan fassarori daban-daban na yatluhu shahid. Idan ka ce tilawa, wa yatluhu shahidun minhu, bayyinatin min rabbihi shine alqur'ani. Menene bayyinatin min rabbihi? Afa man kana ala bayyinatin min, yanzu wanda yake kan hujja daga ubangijinsa ne, wanda yake karara daga wajen Allah ne. A baya ai muna magana alqur'ani ne, to shine bayyinatin min rabbi, alqur'ani kenan. Wa yatluhu shahidun minhu, in ka ce na karanta, mai shaida kuma na karanta ga wannan manzon kenan sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya zo da alqur'ani nan gashi yana karanta shi. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, kafin shi kuma wannan alqur'ani akwai littafin Musa wanda shi jagora ne, littafin Musa kuma rahama, wanda yake domin abubuwan da yake faɗa yayi albishir da zuwan wannan littafi, ya ce albishirinku ya ga wani littafi na nan tafi ya fi ni a tauran nan, kuma za a saukar ma wani annabi ne da ya fi annabi da ni aka saukar ma, ni aka saukar da ni gare shi. Abinda a taura ta ce kenan, littafin da aka saukar ma Annabi Musa ba ta yanzu sahihiya, sai Imam Mahdi in ya bayyana zai ciro ta ya nuna ma Yahudawa. Amma yanzu kan akwai 'yan gurgubinta a cikin tarjaman abin da ke hannun mutane da suke ce mishi littafi mai tsarki ko mai sarki ne ko wani ma mai suke ce masa. To akwai gurgubin tarjaman waɗansu ba'adin a taura ɗin, amma ba a tauran bai. Kamar muke cewa ganin yana da alƙur'ani, in ka raba shi da inda aka saukar da shi, ka kwashe hikimar ta ka watsa. Ko da in ka tarjama ma'anarsa na ma'anan yana iya, ko shi ma zai iya, ba zai iya ɗauka duka ba, saboda inda aka sa shi a lugan da aka sa shi sai ba da ma'anoni daban-daban. Akwai a cikin luga akwai abin da ake ce masa kalma ɗaya a ce tana da ma'anoni da yawa. Akwai kuma kalma ɗaya tana da ma'anoni daban-daban. To larabci na da yawan irin wannan, sai kaga kalma ɗaya tana da ma'anoni daban-daban na abu.
Kuma sai ainihin Alkur'ani sai zo da wannan kalma din, sai ta bada ma'ana a dukkan wa'annan ma'anoni, wanda in aka ɗauka aka tarjama zuwa wani wuri, sai kawai a bashi ma'ana guda ɗaya rak, wanda ya dace da fahimta ɗaya rak maimakon fahimtoci daban-daban, mahanga ɗaya maimakon mahangu daban-daban. To shi wannan littafi na Musa ya riga ya bayyana zuwan wannan manzo kafin zuwan wannan Alƙur'ani. To shi wannan an ce ainihin jawabin afaman ɗin nan, ka san an ce ai tambaya ce, yanzu wanda yake kan hujja daga wajen ubangijinsa, sai aka yi shiru. To me ake nufi? Ko ba a cika magana ba, ana cewa wannan an share magana saboda shiryatarwar magana ɗin. Wato sau da yawa idan aka yi tambaya, sai a tambaya ta ƙunshi amsa ɗin, ko ba a gaya maka amsa ɗin ba. Za ka fahimta. Ma'anarsa shi ne ainihin an ta ƙaddara ne yanzu ce habrun man fi qawli afa man kana ala bayyinatin min rabbi mahzufun wa taqdiru afa man kana ala bayyinatin min rabbih wa ala al-awsaf allati dhukirat kaman la bayyinata ma'a. Ma'ana kenan yanzu wanda yake da hujja da bayanai wanda aka gasu a sarari daga wajen Ubangiji, ya san yana bin tafarkin ubangijinsa ne, to kamar zai zama daidai da wanda ba shi da wannan? Kuma ga shi wa tuluhu shahidun min, ga ma abin da ya ƙarfafa ainihin wannan hujja din, shahidun min. Sannan kuma wa min qablihi kitabun Musa imama. To wanda bai da wannan za su zai daidai wanda yake da shi da wanda ba shi da za su zama daidai? Ma'ana a'a. Yawa. To na yana cewa ainihin masu fassara sun kawo tafsirori daban-daban dangane da ma'anin shahidun min. Fi talafa al-mufassiruna fi tahdid hadha ash-shahid wa ta'yinihi. Wa man qala annahu Jibril, a ciki na gaya muku fassarar da bai faɗa ba ma ana cewa ainihin shahidun minhu a wani fassara manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, a wani fassara Jibril. Nan a cikin Sheikh Tusi ya kawo haddar wayoyin waɗanda suka faɗi kowane fassara nasu. Nan ya ce ila fi ma'anahu aqwal ahaduhuma shahidun min Allah huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وروى ذلك عن الحسين بن علي عليه السلام، وذهب إليه ابن زيد واختاره الجبائي. Wato bayyana Alqur'ani yatluhu shahidun minhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, wa sani qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Ibrahim an-Nakha'i kenan wa Farra wa Zajjaj Jibril yatlu al-Qur'ana ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi Jibril ne, ina ma sai in ce a wani ruwa an ce Jibril ake nufi. Sai magana ta ku wa salisu shahid minhu lisanuhu ruwaya zalika an Muhammad bin Ali ani ibn al-Hanafiya wa huwa qawl Hasan wa Qatada. والرابع magana ta huɗu an Abi Ja'far Muhammad bin Ali bin al-Husayn alayhi salam annahu Ali bin Abi Talib alayhi salam, ورواه الروماني وذكره الطبري بإسناده عن جابر بن عبد الله عن علي عليه السلام. Cewa shahidin minhu ɗin nan Ali bin Abi Talib. Saboda hadisin da ke cewa Aliyu minni wa ana min Ali, ya kamar da ya zo a hadisin Bukhari, sahihin Bukhari da Tirmidhi da Musnad Ahmad, Imam Ahmad da Hasa'isin Nasa'i da tarihin Tabari da Riyadun Nadra da Kanzul Haqa'iq da Kanzul Ummal. Dubi littafin da ake cewa Fada'il al-Khamsa min as-Sihah min Sahih Sunna, juz'i na 1 shafi na 337. Yatluhu shahidun minhu yana iya ɗaukan yana bin ko ba lura ba, Yatluhu shahidun minhu, wato shaida kuma zai zo, kamar yadda kuma zaka ji a hadisi da dama ban da wannan da ya kawo ma sun gazgata wannan magana na cewa ni yanzu, kamar yin hadisi da cewa ni yanzu ina yaƙan su akan tanzih, wani kuma bayana zai zo ya yaƙe su akan ta'awil, akan ta'awil. Sai wani ce ni ne ya Rasulullah, sai ce a ba kai ba ne. To Imam Ali yana kusa yana gyara takalmin, sai ce mai gyaran takalmi. Yatluhu, kaga yatluhu kenan, zai yaƙe su akan ta'awil kuma zai biyo bayan annabi. Ni yanzu ina yaƙan su akan tanzir, wani kuma bayana zai zo yaƙe su akan ta'awil. Da hadisi da dama irin wayannan. To shi tambayan jawabin tambaya kamar suke mahzufi ne, abin nufi to kamar wannan zai daidai da shi ba wanda ba shi da wani bayani sam sam sam, ma'ana ba su daidai, ba su daidai ba. Shi wannan yana abu da hujja ne daga wajen Allah, ga ma wani ƙarin da'am wanda ya ƙarfafa waɗannan hujjoji. To sannan kuma wani shi kuma kawai yana shafi faɗi, kawai ya tsaya da ra'ayi kawai, ko kuma a son rai ya ce shi aladar da sandansa ne kawai, ko haka nan suka yi wayo suka ga ana yi, ko iyaye da kakanni, bai da wani hujja daga wajen Allah, ba wa'ansu abubuwan da suka ƙarfafa waɗannan hujjoji nasu. Bilhassil ma bayan rashin hujja ɗin ma akwai abubuwan da suka wawo hujjojin nasu, in ma yana da hujja. In alal misali in ya ce taƙalidi ne hujjansa, shi ba zai bar abin da ya gada ba. Kuma ki aiko ga hujjoji da sun yi nuna zargi ga mai bin gado kawai, domin Allah ya baka hankali. Da yawan gaske muna abubuwa da daman gaske mukan gan su yau da kullum sun canza mana ma'ana, ba kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suke ganin shi. Sai mu koma ga sabon ma'ana ɗin. Kuma ba za mu ce wai iyayenmu ko sun ko ɓatattu ne ko sun kuskure ba, su abin da suka fahimta kenan nasu ya wuce, mu kuma namu daban. An misali kun kamar yanzu mutane da suna da ko suka da damar da gaske da can suke cewa duk aljanu, amma yanzu ilimi ya nuna cewa ba haka ba. Kamar shanyewan jiki ɗin da yake kama yara, har suna ce musu wai da Hausa shan inna, inna ɗin nan a wurin su wata aljana ce, inna su wanda sukan shanye musu ƴaƴansu. To amma yanzu an gano ba su da wata inna, kawai ciwo ne da ke kama yara kuma ana maganin. Kaga yanzu sai yanzu mai gado sai ce a tafau tun da kakanninsu su sun ce inna su sai yana tare da inna sai riƙe da kam. Kaga akwai zargi ga mai riƙon gado. Haka farfadiya da yawa sun ɗauka aljini ke rige mutum, amma yanzu bayanin ilimi ya nuna cewa ba haka ba ne, saƙo ne da ke zuwa ƙwaƙwalwa, ciwo ne. In daidai wannan lokacin ya rasa saƙon sai ya faɗi, ya shiga wannan matsalar hakkun fa ya riƙa fita daga bakin sa. In kuma abin ya wuce shi kenan sai ya dawo ya zama ana shan magani a warke, yanzu ana warkewa rai a daina. Kaga ake duk ba aljannu ba ko ba lura ba. Bil hasir ma alqur'ani da hadisi duk ba suna mace shi aljannu yana da iko ya sarrafa jiki ba, ya kan abin da yake da iko akai shine wasu ya sa maka tunani, ya shajja aka akan tunanin ka aikata. Inda yana da sallatu akan jikin ka shi ne game da Allah baka da hujja, kana da hujja kai danke, saboda yake ce ai kai ne ka ai turo sai dan kuma ya biya ne da ya gaba. To ina ba ku misali na cewa kun ga riko da gado ba hujja ba, saboda mene? Wani lokaci gado ana iya ganowa cewa ba daidai ba, ka gano kuskuren kakanninka da iyayenka sai ka ci gaba da kuskuren, sai ka fasa. Wannan su sun yi kuskure haka suka ɗauka shi kenan, masha Allah zamanin sa ya wuce. Kai kuma wannan zamanin ka ilimi ya nuna ba haka ba ne, sai ka amfani da ilimin ka. Haka kuma ra'ayin majority, hujjar majority ko ba lura ba, shi ma ba a da'awa da shi, ba a kafa hujja da shi, kace ai duk haka kowa yake. To in abin da kowa yake kuma daidai ne fa, ko kuma mafiyan mutane haka suke, shi ma ba hujja ba ne. Hujja shine ka kawo hujja daga saƙon Allah, shi ne hujja. Ka ce ga wani asaratin min ilmi ya zo da bayanin kaza, to wannan hujja ne, ko ba lura ba.
Ko kuma wanda ya zo da addini shi kuma ga yadda ya fassara shi, to duk hujja ne wa'annan. In kuma duk aka nema aka rasa, sai mu koma mai amfani da mu hankalin mu kuma yadda muka ga yayi mana daidai. In babu shi a cikin, ba shi a Alqur'ani, ba shi a sunna, sai mu koma mu hankali kuma. Allah ya ba mu hankali ko mu amfani da mu hankalin mu ga kuma muke gani. Wani lokaci in hankalin ya karu muka gano ba haka ba ne, sai mu yarda na da dama dai hankali aka amfani da, amma shi ko hujja yanke daga Alqur'ani to shi yana nan dara ba ko ya saba ma hankali, sai dai hankalin mara hankali. In har ainihin hujja na daga Allah ta saba hankalinka, to baka da hankali. Ka gane, dun hankalin da aka yi maka lalle ba ta saba sai, amma baka da hankali za ta iya saba hankali. Ka san hankalin iri iri. To ulaika yu'minuna bi, kaga su wanda suke kan hujja in su za su yarda da shi. Wa man yakfur bihi min al-ahzab fa an-naru maw'idu, wanda ko duk suka kafirce da shi wannan hujja din ya koma ga Alqur'ani, to ainihin makomar wa mai karyatawan shi ne wuta. Wanda bai karyata da shi daga cikin rundunonin masu gaba da annabi kenan. Mawad bil Ahzab fa hum alladhina ajma'u ala adawati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa harbi. Wa fi tafsir al-Manar na Shaykh al-Maragi قال مقاتل الأحزاب هم بنو أمية وبنو المغيرة بن عبد الله المخزومي وآل طلحة بن عبد الله ومن إليهم من اليهود والنصارى. Wannan tafsirin Manar ne, ba a Zakzaky ya faɗa ba. Wani tafsiri ne ya cikin shahararren tafsirori na Sheikhul Maragi, ana ce mashi Almanar. In mutum yana da sha'awa yana iya dubawa. Kaga wato duk wanda ya kafirce daga shi daga cikin Ahzab ɗin nan, Ahzab shine rundunoyi wanda suka tattaru suka yi dandazo akan sai sun yaƙi annabi, sai sun ga sun bayan saƙon. Kaga ba zai zama ba su da suna ba ai, ko ba mutane ne ba, ba san su ba, an san su ai. Saboda haka faɗan su a tafsiri ba laifi ba ne. Kasan wani alaƙa ta sai ai shiru, a ce Ahzab ai shiru da baki, kar a ce suwa na ɓata masa rai saboda ɗansa ya zama gwamna daga baya. To ko da ya zama gwamna daga baya, kakanninsa dai kafirai ne, sun yi bara da annabi ko? To da su ake magana, waɗanda suka tsaya tsayin daka akan cewa ba sai sun ga bayan saƙon nan na annabi. To duk wanda ya kafirce da shi bayan ga hujjoji, shi ba shi in kace masa to kai ka tsaya akan me, sai ce sam, wani ce sam ba za mu bi shi ba saboda shi ba Hashimi, ba za mu taɓa yadda ba mu Hashimawa su sallaɗu akan mu sallaɗuwan har abada ba, domin da can muna takara da su, takara ake, wata rana mu ciyar, wata rana su ciyar. A ce bana hajjin bana wa ya fi ciyarwa? A ce banu wani. A ce eh lalle banu wani su ka fi ciyarwa bana. Amma hajjata ana gasa ne. Wata rana wani ce in aka zo wani haji sai ce ku saurara jama'a, duk mu banu wani an san mu da garan baki, saboda haka duk mahajjatan za su zo haji bana, duk naman da za su ci yana kanmu. Sai su kira ƙwamma masu yawa, a ci nama baje-baje. Wannan shekara a tebo a ce ka su banu wani sun yi rawar gani, raƙuma suka dinga sauka kullum sai an ci nama an baki. To Banu Hashim sun yi wannan, Banu Makhzum sun yi wannan, Banu Mughira sun yi wannan, Banu Umayya sun yi wannan. Wata rana wa'annan su buge wa'annan, sai kuma aka yi takaran wannan, wata rana wannan su yi wannan, haka na aka yi ta irin wa'annan gasa. To sai aka zo aka sai ga wani abu ya fito a cikin Banu Hashim. Allah ya aiko annabi a cikin, kuma annabin nan suna da labarinsa tun zabarukan da ɗan gugudin saƙon Ibrahim yana nuni da cewa akwai jikan Ibrahim da zai zo, kuma a Taura ya faɗi wa yatlu shahidun min wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Yahuda suna ta ba da labari, sun kuma san a nan zai zo. Su kuma bokayen Laraba duk sun ba da labarin zuwan annabi, kuma duk su riga sun san da batun zuwan, sai gashi ya zo, sai zama ba Hashimi ne. Sauran su suka jibiya wannan Hashimi sun doke mu har abada, dokan har abada. Yanzu sun ɗauke wannan babban daraja ne, yanzu su ne mulki su zai dawo mu har ila yawmil qiyama.
Saboda wannan cikin zartukan da suke da akwai wani baitocin mauludin lahu alama sayuladu fi tihama fa yakunu lahu mulku ila yawmil qiyamah. To kuma sun suka gano cewa daga Banu Abdul Muttalib ne zai zo, kuma sai gashi ya zo. To mulki ko ila yawmil qiyamah, in kai dan takara ne kamar ko gida, akwai gidajen sarauta, sai aka ce wannan in suka fara sarauta har ranar kiyama, sauran ne za su yi masu son su yi sarauta. To in ba su yi su kaga su ce ko Allah din ne yake haka an kiyaye, an kiyaye. Shine abin da wayannan banu da wani suka yi, ko Allah din ne yake haka to ba yadda ba. To shine to in suka ki karkace wai shikenan sa su yi nasara, fannaru maw'idu wa man yakfur bihi min al-ahzab fannaru maw'idu, wuta ce makomarsa. Fala ta kufi mai rafi minu, karkai wani shakka dangane da wannan, kowaye kuma ko dan waye in ya ja da annabi dan wuta ne shi. Karkai ko shakka dangane da wannan, kai mai hankali, wato wannan ba ana hidabi ga annabi, amma mai hankali ya sani duk wanda ya ja da annabi to fannaru mau'idu, ma'alƙawartansa wuta, makoma inda ake mashi alƙawarin zaki jazama, kuma zai zauna daram. Innahu alhaqqu min rabbika walakin akthara an-nas la yu'minun. Wannan shine gaskiya daga wajen Ubangijinka, sai dai mafi yawan mutane ba za su yi imani ba. Mafi yawan mutane, walakin akthara an-nas la yu'minun. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kaga ba majority ake magana ba, ana mutum gaskiya ne. Menene haq? Ba ina majority suke ba. Wannan gaskiya kenan kuma, amma mafi mutane ba su imani, duk Allah ya riga ya sani mafi mutane ba za su imani ba. Saboda haka imani ba ƙaramin daraja ba ne malam. In Allah ya yi ka mumini ka gode wa Allah, ba darajar da ya kai wannan girma. Kar kai wasa da imanin ka. Na wata magana nake kwanaki an ke cewa a ce an maka babban daraja kana wasa da shi. Shi ne mutane suka ɗauka suka banzantar suna wasa da shi, har suna cewa da su da wanda ba su imani ma wai duk ɗaya, ba bambanci. Sir wanda yake da musuluncinsa da wanda ke ba da musuluncinsa da wanda ke ba musulunci ɗaya suke, ina musuluncin nasa yake? Da shari'a da ɓata duk ɗaya, da ƙarya da gaskiya duk ɗaya. To in an je da wuta da aljanna ma sai su zama duk ɗaya. Sai ka shiga wuta ka ce ai duk ɗaya ne. Eh mana, sai duk ɗaya ne, a ce ka fi zuwa ku aljanna ka ce duk ɗaya ne, ba dai duk gidan zama ba ne. In annan ka iya irin wannan, gobe kiyama za ka yi wannan? Gobe kiyama sai raki, sai ihu, sai na sani, sai ta kai. To insha Allah bari mu dan dakata an. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Insha Allah da yake yau 22 ga watan Ramadan, a gabanmu akwai muhimmin dare, daren 23 daga cikin layalil qadar ma'asurai, wanda wannan ya fi kamata a fi ƙara ƙaimi. Mutum yana iyawa kar ya zai bacci a cikin ma'asuri wanda ya raya daren 23 ga watan Ramadan, to zuciyarsa ba za ta mutu ba a yayin da zukata ke mutuwa. Kuma amma in yi sallolin nan raka'o'i 100 amana har ya zuwa shekara mai zuwa, lafiya lau yana cikin katangar Allah da kariyarsa, banda abin da ke tattare da shi na lada mai ɗimbin yawa. Saboda ka kar ai sake a wannan dare da daidai gwargwado abin da mutum zai iya kawo na ma'asur. Ina ji cewa dai mafatihu dai babban jagoran insha Allah yakan kawo tsari mai kyau, ya ce ayyukan wannan dare na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku kaza. To sai ka bi shi tiriyan tiriyan, kaga kana kawo, ka duba na ɗayan ka ga kayi, sannan kuma ka ɗauko ka duba na biyu, ka duba na uku, ka duba na huɗu, duk ka yi wanda yake iya yiwa. Sannan masha Allah dai har ya zuwa dai ƙarshen yini.
Akwai ruwayoyi daban-daban da aka samu ma'asurai. An ce akwai wani Juhanni, sunansa Abdurrahman ne, shi ba Juhanni din yana kiwo ne, yana da dabbobi a bayan garin Madina, baya iya shigowa garin Madina sai lokaci-lokaci. Sai ya zo ya tambayi Annabi, shi mai dabbobi ne kuma yanzu yana ganin zuwa Ramadan ya zo ya sami irin ibadodin nan zai masa wahala, yana so Annabi ya keɓance mashi dare guda wanda in yi wannan daren shi kenan ya wadatar da shi duk komai. Sai suka keɓe da Bajuhanni ɗin nan, Annabi ya gaya masa wata magana, sai aka lura Bajuhanni ɗin nan duk daren 23 sai zo ya kwana a masallacin Annabi yana ibadodi. To an san ka ko ba a tambayi Bajuhannin ba, an san me Annabi ya gaya masa kenan. An kuma samu daga ba'arin a'imma cewa idan ko ya kasance bai da lafiya amma da daren 23 yayi, sai ce a ɗauke shi a karagan rashin lafiyansa a kai shi masallaci a wannan dare ɗin. Kaga daren 23 muhimmin dare ne, kuma Allah kaɗai san irin hikiman da ya hikimsa wajen sanya a nemi da Lailatul Qadar a darare daban-daban. Kun ga a waɗansu za su nemi wannan dare a wani ɗan wurare a matsayin daren 21 ne, nan kuma a daren 23. Kuma kaga an ce an a nemi tsakanin dare 23 da dare 21 da 23. Ana cewa irin lissafin da ya zo yake cewa ka neme shi a mara, kuma ka neme shi a 9 da 7. Abin da yake nufi kenan, saboda Laraba sukan ce kaza wa qafi salasa layalin baqina min Rajab masala, suna faɗin wani abu mai kama ga su ce salasa layalin baqina min Rajab, dare uku kafin Rajab ya ƙare. Saboda haka sai aka ji Annabi ya ce 7. To 7 ɗin nan sai mutane suna ta tsammanin ko daren 27 ne ko kuma sab'atu layalin baqina min Ramadan. Ala ayi halin, ba ana son kai sako-sako ne a wasu ranaku ka ce ba Lailatul Qadr ba ne, ga Lailatul Qadr nan, ka dinga ba da ƙaimi a dukkan wani ɗan nan darare, musamman mara. Kuma akwai kamar daren Juma'a na tafe wanda a nan zai zama 27, daren 27, kuma akwai masu ƙarfafa daren 27 da yawan gaske. To kada ya zama ainihin wasu sun fika wannan daren 27, kai ma a yi tare da kai. Sannan kuma ranar Asabar ma, ranar Juma'a ma da daddare, daren Asabar kuma wasu suna ganin shi a matsayin 27, kamar zai kasance a wani gu kamar a haramain Makka da Madina. A ranar zaka ga za a cika haramin Makka har bayan gari sahu na bi, saboda ana tsammanin da ya kadarin. To kai ma kar a yi baka ko ba lura ba, don an ce Allah ta'ala yakan yi mubahat da mala'iku, ya riƙa ce musu kun gani, ya musu kan kawo kenan, ya musu alfahari da mutane, ce to kun gani ba ko ka ce ata ji alfi man yusuka fiha amma man yusuka fiha wa yusuka dima'a, to ba ga sunan suna ta ruku suna sujada ba. To ka gani, to kar ya zama lokacin da ake mubahat ɗin nan kai kuma kana ta shararan bacci. Ya kamata a cikin wanda za a yi alfahari da su din har da kai. Allah ya wannan dare dai wanda ke gaban mu lallai shine wanda ya fi muhimmanci, kuma shi ya kamata mu ƙarfafa sosai sosai insha Allah. Kada ainihin kai sake insha Allah. A nan za a zauna kamar da wanda aka zauna darare biyu da suka gabata, an yi wa'annan salloli da kuma addu'o'i ma'asura. Zaka ga in ka duba 1, 2, 3, 4 ɗin nan na mafati, zaka ga ba duka za su samu ba, ba kowanne zai samu ba. Don ban san kawai tana yi wanda zaka iya in kai har raka a ɗarin nan, har kuma ka zo kai karanta da suratul Ankabut da Rum, shi ma akwai ruwaya cewa ainihin wanda duk ya karanta Ankabut da Rum a daren surorin da suratul Ankabut da suratul Rum a daren 23, wanda Imam Ja'far Sadiq yake cewa yana iya rantsewa ba kuma zai kafara rantsuwansa ba, shi dan aljanna ne. To kuma akwai karatun Jaushin, shi ma ba a don ruwaya, ko da ke an ce ba a samu hadisi sosai ba, amma dai an samu karfafawan shi daga wajen malamai a karanta karatun Jaushin da waɗansu ma'asurat masha Allah daban-daban. To dai a ba da ƙoƙari ma ta yassara insha Allah, ko da ma dai ba a iya wani abu ba dai akalla dai a yi waɗansu, amma dai bacci dai insha Allah a haƙura, kuma ai baɗi ai wata ce wani daren kuma insha Allah. Amma wannan dai a kauce ma bacci a lokacin, kuma kar a yi wasa da yini, don yini shi ma kamar dare ne. Don a nan mu wurin mu dare daga faduwan rana zuwa ketowar alfijir ne, amma a sama awa 24 ne. Saboda haka yinin ma yana da darajar dare. Saboda haka kar ainihin mutum ya ga cewa Da daddare ya bai bacci ba, da rana kuma ya sharari bacci. In ya zama dole ya ɗan taɓa ɗan kaɗan kuma ya tashi ya ƙarin ƙaimi insha Allah. Da fatan Allah ya samu dace. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ke ka tabbatar da mu akai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.